Tir da halinki, Allah wadaranki da haihuwarki gwara barinki, ubanki ne bai fahimci hadisin ba. Wannan shine irin zagin da kika yi wa Malam Abubakar Lawan Triumph. Ni lokacin da nake ganin ki fa, wallahi na zaci kina da hankali. Ashe ke ma ban sani ba daƙiƙiya ce. Faɗar da kike yi na sufofi daga cikin ma'aiki baki da tarayya da irin wannan koyin da ake buƙata mutum ya yi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine idan ka ji labari ka tsaya ka bibi source ɗinsa kuma ka bibiya abin yake. In ja'akum fasiqun binaba'in. Ashe ke ma dai haka haka ce. Kiran ma'aiki ɗin da kike yi da sunan ashe kina neman followers ne, followers kike nema. To da zan baki shawara, ki je ki zauna a gidan mijinki, ki tsaya ki kula da sallah da ibada, shi kadai zai shiga sa ki shiga aljanna, dan babu abin da yafi daraja a rayuwar ƴa mace irin hidimar aurenta. Wannan abin da kike, in kuma wa'azi zaki, ki zo ki kafa mambari, ga masallatai nan, ki kafa mambari ki koya mutane ibada, ki koya musu bautar Allah, ki koya musu yadda ake girmama Allah. Ina ga shine mafi a'ala. So amma ban taba sanin mahaukaciya ce ke da kikiya ba sai da kika zo kika kafe Malam Triumph kina faɗar maganar da gaba ɗaya baki da ilimi a kanta. Ba a san manzon Allah da jahilci. Shi lamarin annabi ba wani abu ba ne wanda kawai zaka ji zuciyarka wai ta gamsu da zuciyarka ba ta gamsu ba, magana ce ta nafsi. Irin abin da aka ce a jikin manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah yana da ikon ya jarraba annabinsa da abin da ya wuce haka, kuma babu wasu mutane a duniya da Allah yake jarrabar su sama ma da haka, sama da annabawan Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce ashaddal bala al anbiya summa al amsalu kal amsalu, mafi tsananin waɗanda ake jarraba a duniya su ne manzanni. A gidanki ko kuma a gidan duk mai jina, na san ba wanda aka taɓa yin sati a ce a gidanku ba ɗora tukunya ba, gidan manzon Allah ana yi. Don haka kun zo kun buɗe fage ne na kawai a zagi mutum, a ci mai mutunci akan abin da shi ma ba haka yake nufi a cikin ransa ba. Kuma ma idan ma haka ne, hakan ku kuka ɗauke shi a matsayin ƙasƙanci. Manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya jarrabe shi da abubuwa da dama a matsayinsa na shugaba.
Sallallahu alaihi wasallama an halicci duniya da lahira dan shi, amma yana sa riga mai faci, yana hawa jaki ba siddi.
Wannan daga bakin malamin ku yake, kun ga wannan ƙasƙanci ne ku a wajen ku kenan. Amma mu tunda mun san abin da yake nufi, yana ƙara nuna irin tawadu'u na manzon Allah da yanda yake da takawa, wanda ibada kawai Allah ya turo shi, ba wai duniya ba. Shi yasa ya zaɓi lahira akan duniya sallallahu alaihi wasallam. Ba jarrabar da Allah ba zai yi wa manzansa ba. Sannan kuma kun zo kun zugo yara suna ta zagi, yaran da ko tsarki ba su iya, kun gansu nan ɗan iskan gari ne kawai wanda ba su iya alwala ba, ba su san ma menene soyayyar ba. Duk wanda ka turke shi kace mai me soyayyar manzon Allah, ba zai iya baka amsawa ba. Ta su nake yi ba. Shi dama wannan mutumin kun gan shi nan da shi da wannan yan Baucin, kowa ya san ko su waye su. Su ɗariƙa suke karewa ba addini ba, shehu suke karewa ba manzon Allah ba. Dan haka duk abin da suke ƙoƙarin su nemo na ma'ana na laifi, su suna nemowa ne saboda an taɓa shehunsu. Bacin kuma ga dattinan a takashin su, sun kasa zuwa su warware matsatsalin shehunan su da suka haifar da shirka a cikin littattafan su. A littafin ku ne shehun ku, musamman shehun ya ce idan kaga mutum yana yi wa kamar bishiyu sujjada ko ne wani abu sujjada, Allah ne fa ya tajalli a jikin wannan, ba wai wannan mutum yake sujjada ba, Allah shi ma yake yi wa. A cikin littattafan ku ne shirka da kaskantar da Ubangiji take, kun kasa da can. Dan haka nan bari ku je ku nemo. Babban kiyayyar da kuke yi saboda an ce sunna, ku kuma kuna kiyayya da sunnar manzon Allah. Ba kwa son ku ji a ce wani mutum baya yin ɗariƙa, ku ɗariƙa ita ce rayuwar ku. Wannan mawaƙin naku Hafiz Abdallah yake ya zo ya ce ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su su yi maulidi sai sun yi. Annabi in lokacin Sayyidina Umar ne, wallahi kansa ya riga rana faɗuwa, tuni za a fille masa kai. Amma wa ya zo ya ce a kashe shi? Wato kun saboda ku ne kuke da bakin magana, annamimai. A nan wajen wannan mutumin Abul Fate fatan shirme din dan Bauchi din, wani Abul Fatan ya zo yake cewa salatul fatihi da malamansa suka kawo tafi salatin da manzon Allah ya koyar. Ƙarya kake yi, munafiki dan akuya. So haka zaka yi ta ji saboda ku jarababbu ne, ba ku fahimci addini ba. Haka kuka zo kuka yi wa Dr. Idris, ya faɗi magana ya ce baya neman taimako akan abin da Allah ne zai yi, ma'ana baya neman taimako a lokacin da, ko kuma baya neman taimako a irin abin da Allah ne ke taimakawa. Kuka zo kuka juya magana, kuka ce ya ci mutuncin annabi. Haka dai saboda kun rasa ta ina za ku ga mutanen ku nan kullum suna allantakar da kansu. A Tijjaniya ne akwai wajen wahajatul wujudi, a Tijjaniya ne akwai ilimin zahiri da baɗini, a Tijjaniya ne kowa yake iya zama Allah. A ɗauku duk ga littattafan ku nan sun nuna, amma da yake mahaukata ne ku, ba Allah ba ne a gaban ku ko manzansa. Babban matsalar ku yanzu ya za a yi ku gano laifin ahlus sunna ko yan izala, shine babban matsalar ku. Kuma laifin da za ku zo babu laifin, sai dai ku yi kage ku yi sharri a abin da aka yi, duniya ta tabbatar. Yanzu ku zo ku nuna rundunar yan sanda mahaukata ne ko jahilai ne ko su ba su sani ba. Ku da kuke cewa a zo a yi hukunci, uban wa ya fito a cikin ku? Lauya nawa kuka ɗiba? Ku zo ku ɗibi lauyoyi ku baza mana. Banzaye mahaukata kawai.